أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. A wannan lokaci muke karatu a cikin Kur'ani, littafin Allah mai girma, wanda muna cikin suratul Anbiya, wanda muna ƙarƙashin tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam. Maudu'in tafsirinmu na yau, kamar da mai kallo zai gani, shine kishin addini na gaskiya. Domin a wannan zamani mutane addini ya koma baƙo, har mutane suka rasa me ake kiran kishin addini. Da malamai, da ɗaliban ilimi, da sauran mutanen gari gabaki ɗaya ban san me ake kira kishin addini na gaskiya ba. Kishin addini na gaskiya shine irin kishin da Annabi Ibrahim ya yi. Watan kaga lokacin da ake wa Allah shirka, ka ji ranka ya ɓaci, ka ji dama ka samu dama yanzu ka ga bayan abin da ake bautawa kuma bayan Allah, sannan ka ga bayan wa'annan mushrikai. Kamar da Annabi Ibrahim yake ce musu, watallahi lakidanna asnamakum. Wannan shine kishin Allah. Kai rantsuwa ka ce wallahi sai na ga bayan allolinku rage. Kai rantsuwa na ƙarshen zakari nan. Kai rantsuwa cewa wallahi sai ka ga bayan mai ɗagutai da mabiyan ɗagutai. To wannan shine kishin addinin musulunci. Amma yau kishin addinin musulunci shine wanda ya ɗauko kuɗi yana ciyar da masu azumi, ko ya ɗibo kuɗi yana ciyar da marayu, ko ya ɗibo kuɗi yana ba malamai, ko ya ɗibo kuɗi yana ba gajiyayyu. To wannan fa shine waye mai kishin addini yau a cikin mu, ko da kuɗin sata ne kuwa. Yanzu wannan tsinannu 'yan demokradiyya mushrikai, idan suka je suka sato kuɗin, ba malamai suke bi ba, a ba malami kaza, makaranta kaza, a ba ta ƙungiya, a ba ƙungiya kaza miliyan 100, miliyan 200, sai ka je an ce wancan mushrikin wai yana kishin addini, wai a taya shi da addu'a, wai san addini da kishin addini yasa idan azumi ya zo sai buhunan shinkafa sai ya raba. Alhalin fa mushriki arne ne fa. Ku duba yin abin da muka shiga. Wai hatta malamai, wai da ake kiransu malamai, wai sun kasa mace mai kishin addini. Yanzu ka je ka shiga gwamnati ka sato kuɗi, ka zo ka yi bo ka raba wa talakawa, ko kai masallaci, ko ka kai mutane aikin hajji, wallahi na ba kishin addini ba. Ai da kana kishin addini wallahi ba za ka yi shirka ba. Ai kishin addini shine barin shirka da riƙe tauhidi. Wallahi duk wanda bai wannan sunan shi mai mushriki, ba wani mai kishin addini, kawai dan duniya ne. Dole mutane su koma asali su gane me ake kira kishin addinin musulunci. Kishin addinin musulunci shine irin abin da annabawa suka yi. Babu annabin da ya zo ya ga ana bautan wani abu kuma bayan Allah, kuma wannan annabi ya ja baya yi shiru, face sai ya ɗau alwashin karya ko rusa wannan abin da ake bautawa kuma bayan Allah. To Annabi Ibrahim mun ji irin kishin da ya yi, ya ɗauka nauyi cewa wallahi sai ya ga bayan wannan alloli nasu, kuma Annabi Ibrahim ya cika alƙawarin da ya wa Allah. Saboda haka wannan shine asalin kishin addini. Duk wani abu kuma bayan wannan kawai shashanci ne da rashin hankali. Saboda haka yau jama'a ku gane wa ke kishin addini. Mutane ba daga mutane za su gane ba. Dan yanzu duk inda za ka magana kan shiga tauhidi, in ba kuɗi ka ba mutum ba, bai fahimtar da ka sa gaba. Saboda ka gane, ka waye, kai ka zama mai wayayye, mai ilimi. Ka gane cewa kishin addini na gaskiya ba gina makaranta ba ne, ba gina masallaci ba ne.
Ka gane cewa na gaskiya ba ciyar da marayu ba ne. Ka gane cewa na gaskiya ba ciyar da mutane da azumi ba ne. Kishin addini na gaskiya shine kishin Allah. Lokacin da ake bautawa abu kuma bayan Allah, ka ji kishi ya kama ka, ka ɗau aniya, ka ɗau niyya cewa sai ka ga bayan wa'annan mushrikai da kuma wannan abu da ake bautawa kuma bayan Allah. To a nan mun karanta can zaman da muka yi wannan magana da Annabi Ibrahim yake ce musu wallahi sai ya rusa wannan alloli nasu. Shin ya faɗa sun ji ne ko kuma bai faɗa sun ji ba? Malamai suka ba da amsa. Wasu malamai suka ce a'a, Annabi Ibrahim ya ɓoye ne a cikin zuciyar shi, kamar hadisin nafs. Suka ce kamar inda Annabi Yusuf yayi lokacin da ‘yan uwansa suka zo suke cewa in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl. Suke cewa in Annabi Yusuf ma ya sata, ai gadin gidansu ne, dan uwansa ai ya sata a baya. Fa sarraha Yusuf fi nafsihi wa la yubdiha lahu. Sai Annabi Yusuf ya wata magana a cikin zuciyar shi amma bai bayyana musu ba. Yake cewa qala antum sharrun makana. Yake cewa ku ko mugaye, ku fi kowa sharri irin wannan jama'a, ku jingina min sata da ni da dan uwana, wannan kun zama sharrin mutane. To sai Allah ya ce fa sarraha Yusuf. Nan sai Allah ya ce Annabi Yusuf ya faɗa ne a cikin zuciyarsa. To sai wasu malamai suka ce to shi ma haka Annabi Ibrahim yayi, da ya ce wa tallahi la akidanna asnamakum, watan ya faɗe shi ne a cikin zuciyarsa ba su ji ba. Wasu malamai suka ce a'a, ya faɗa sun ji, domin da suka dawo suka ga allolin azube, suka ga allolin an kutsu kutsu da su, sai suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Suka ce ai ko mun ji wannan yaro wanda ya kira shi Ibrahim yana ambatan allolin namu, yana cewa zai karya su, yana cewa zai kaza, zai kaza, zai kaza. To kaga nan tunda Allah bai ce a Qur'ani ya ɓoye ba, kuma akwai wata karina da ke nuna cewa Annabi Ibrahim ya faɗa sun ji. To haka ake so lokacin da boka yake a unguwanku, masu bautan kabari suke a unguwanku, ƴan dimokuraɗiyya suke a unguwanku, sai ka kulla da su. Ka kulla da su. Duk kabarin da ake bauta a unguwanku, to ka shirya, ka san yaya za ka yi ka samu mai dama ka rusa wannan kabari. Wannan shine kishin addini. In baka da wannan, kai ba ma shiga musuluncin ba. Kishin addini ba ka yi ba kuɗi ka ba mutane ba, ba kai masallaci kai aje aikin haji, kai mutane aikin haji, ba shi ba ne kishin addini. Kishin addini shine irin inda annabawan nan suka yi. Duka annabawan haka suke, kishin Allah suke yi. Wannan shine kishin addini. Saboda haka suka ce ai sun ji wannan saurayi yana cewa dama sai ya ma allolinsu kaza da kaza, kaza da kaza. To lokacin da suka dawo sai suka samu wannan allolin nasu a karye, an guzu guzu da su. Qalu man fa'ala hadha bi alihatina. Sai suka ce kai co, waye wa allolin namu haka? Kullum na ga muku babu wanda zai shirka sai waye? Sai dabba. Dabba ne kaɗai zai shirka. Wai allolin nasu ne aka rugurgura su, suke tambaya waye ma allolin nasu haka. To kai yanzu Allah da za a ce wani zai ɗauka tare ya bige shi ya isa ya zama Allah? Kai ma haka ne mai laya, kai ma haka ne mai zube, kai ma haka ne mai ma sandan demokradiyya sujjada da ruku'u. Wannan layin da kake gani inda zai faɗi kai za ka nemo shi. Inda wani yaro a gidanka zai samu ya sa layin a ruwa ya yayyanka, ya za ka yi? Sai dai ka nemo wani. To ta ya wannan ya cancanta zama Ubangijinka? To dama haka ne, dabbobi kaɗai suke shirka. Sai suka ce qalu man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Kai, wanda ya ma allolin ma haka fa gaskiya azzalimi. Dabbobin ma fa mafi sharrin dabba, dan akuya ba ta shirka. Mafi sharrin dabba ne yake shirka, shine dan adam. Suka ji cewa qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Suka ce ai mun ji wani yaro na ambatan su, sunan shi Ibrahim. Eh, mu haka da muka ce za mu yi rusa demokradiya, za mu kawo ƙarshen ta, sai ga baki ɗaya duniya ta ɗauka. Ai ga wani yaro can a Niger, a Suleja, wani yaro, wani yaro, wani yaro, wani yaro, haka suke mushrikan. Da na jiya da na yau duk abu ɗaya suke, ba su da wani bambanci. Allolinsu ne ba sa so a taɓa allolinsu. Domin ko kishin Allah ya mana yawa. Mu wala ba za mu iya haƙura ana wa Allah kishiya ba, muna kallo ba mai komai ba. Mu ba Allah bai mana wannan rashin albarkan ba. Qalu To ga abin da matakin da suke ɗauka. Fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Ku zo da shi wajen jama'a, sai da jama'a su ga abin da za a yi masa. Mu ma da aka sai aka ce a je wajen gwamnati, aka ɗauko 'yan jaridu, haka duka. Na ga muku wannan shine sunnan su mushrikai. Su gowa sun cewa wannan abin da suke yi jarabawa ba ne. Za ka iya zuwa, su suna kawo mai laifi a wajensu, wanda ya ce a tauhidi a wajensu mai laifi. Suna kawo shi idan mutane ne saboda a tsorata mutane. Saboda ka a samu wanda su bi shi a cikin mutane. To shi kuma mai tallan tauhidi kullum ya fi so idan za a yi magana a tara shi da mai da jama'a a zauna, domin a nan Allah zai shirya wani, wani ya shiryu. Amma a nan zamani duk inda kuke da mutum, in kana karantar tauhidi a kama ka, in Allah da in masallacin kake sallah sai ya daga kafa. Sai ce kai ba ruwana, ina zaman lafiya. Saboda haka bari in je nan daga baya dai in na ga duk abin da ya faru, in ma na dawowa sai in dawo, in ba zan dawo ma in canja masallaci. Saboda tsabagen me shashanci da rashin tunani. Yanzu kai asara kake gani in ka mutu a tauhidi? Yanzu ka mutu da kishin addini saboda kare addini asara kai? Idan ka ce asara ne, annabawa fa kamar sun yi asara kenan fa. Ai asara shine ka mutu a ɗakin matarka kana kare demokradiyya, shine kai asara. Asara shine ka mutu kana kare kaburukan wa'annan shaiɗan da ake bautawa, shine asara. Mutuwan dai dole sai ka yi. Kuma hanya biyu ce ta mutuwa, dole ne babu ta uku. Ko ka mutu kana kishin addinin Allah, kana kare addinin Allah, ko ka mutu kana kare duniya kuma gama kai asara. Saboda haka wannan shine sunnan su. Suka ce a kawo shi kowa da kowa ya gani, domin su a wajen sa ya zama mai laifi. Mala ce sami'na fatan yadhkuruhum ay yadhkuruhum bil aibi wan naqsi. Suka ce ai mun ji wannan saurayi yana ambatan allolin namu kaza kaza, wai yana zagin su, yana tura musu aibu. Wani aibu ne? Ko da annabi ya tambaye su sun shina amfanarwa, suna magana, wai shine aibu. To mu ma mushrikan yau haka suke. Haka suke. In ka taba duk abin da wanda suke bauta sai ya ce kana zagi. Da muka ce kar abu kowanne malami, Allah kaɗai za a bi. Wannan munafukai sai suka tashi suka ce wannan yana zagin malamai, yana kai malamai wuta, yana kafirta malamai. Haka zamanin take. Ko gobe kai ma in ka tashi zaka je da tauhidi, haka za su faɗa maka. Za su ce kana zagin malamai, kana cin mutuncin malamai, domin su sun fi ganin girman malaman nan akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba su rayu da manzon Allah ba, ba san darajar shi ba, labarin shi suke jin, su kuma ba su da imani, ba su gaskata ba. Amma wa'annan malamai da suke rayuwa da su ba sun san kiman, sun san darajar su. To da aka ce su bar malaman su bi manzon Allah, sai suka ce ana zagin malamai. Wannan ita ce sunnan jiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo shi ma ya ce musu aballata da Uzza, sai suka ce me yana zagin alloli. In ba da rashin hankali, wai dan demokradiya ne wai mai mutunci, wai yana tare, wai yana zagin shugabanni masu mutunci. Ka taɓa ganin mushriki mai mutunci ne? Ba mushriki mai mutunci, amma fa a wajen mai imani mai tauhidi. Mu duk girman da muke gani, duk farin gemunka, duk tsufanka, wallahi tallahi in kana shirka kana bid'a, mu mutumin banza ne a wajen mu, baka da wata kima. Da kai da kare duk ɗaya ne wallahi. Shi yasa mun sha bala tun daga ciyaman har shugaban ƙasa da karnuka sun fi su a wajen mu. Ba shi da wani kima, mushriki ne, jahili ne, jaki ne, bai san ma me yake ba. To wannan jakin kake so ka ce mu zo mu girmama, shi kake so mu zo mu bi wannan mushrikin? Saka dole yan uwa ku gane asalin kishin addini. To wannan kullum haka rayuwar take. In ka ce abu Allah shi kadai, sai sauran allolin a ce kana zagin su, kana aibata su, kana cin mutuncin su. Qalu suke cewa fatu bihi ala ayunin nas la'allahum yashhadun, ku kawo shi wajen jama'a dan su ga abin da za a yi masa. Wa hadha alladhi yuriduhu Ibrahim. Malam sai ya ce wannan abin shine Ibrahim yake so. Annabi Ibrahim yayi haka ne, ya faɗa musu cewa sai ya ga bayan me? Sai ya ga bayan wayannan allolin nasu. Sai da lokacin da ya samu ya bige su, ya san in aka zo wa za a nima, shi za a nima. Kuma annabi ba ya san cewa idan suka zo suka nime shi ba za su yi, kashe shi za su yi. Mu ma ai da gangam ne mun san me za a mana da muka ce sai mun ga bayan demokradiyya, ai mun sani. Mu duk mun san me zai faru, yana tafin hannunmu. Duk abin da za su yi mun sani.
Saboda ‘yan uwansu mushrikai sun yi ajiya kuma ba su yi nasara ba. To shi ma Annabi bayan ya san abin da zai faru kenan. To amma kai duk tsoron me kake yi? Wai kar a kama ka a kulle. Duk tsoron me kake yi? Wai kar a kashe ka. Shi yasa ba za ka tsaya kai kishin Allah ba, ba za ka tsaya kai kishin tauhidi ba. Ka gwammace kai kishin tuwon gidanka, kai kishin matanka da ‘ya'yanka, abin da za su ci, abin da za su sa, kuma ka gama kai asara ka tafi lahira. To yaushe mutum zai dawo hayyacinsa? Ka fa sani fa dole sai ka rayu saboda wannan addini, kuma dole sai ka mutu saboda wannan addini. Wallahi in ka rayu ba dan addini ba, ka mutu ba dan addini ba, ka yi rayuwar banza, ka yi mutuwan gofi. Yuridu an yatakallam ala a'yunin nas. Yana so lokacin da suka kamo shi a ba shi dama yi magana mai a cikin jama'a. Wannan shine kowane mai da'awa yake yi. Kowane mai da'awa ta gaske shi burinsa lokacin da aka zo ta rikice to a kawo shi mai gaban jama'a. To shi sa ma muke so nan gaban abin sun ga sun kasa, suka yanke shawara dai sai sun yi ƙoƙarin kashe mu, a kawo mu gaban mutane. A tara mu gaban 'yan gari, a kawo bindiga ko a kawo igiya na rataya. To sai abin mai bayani kafin a rataye mu ko a kashe. Amma mu ba ma tsoron mutuwa saboda addini. Mun fi jin tsoron mutuwa ma saboda duniya. Saboda na san in na mutu saboda duniya asara ne. Amma in na mutu saboda addini wallahi ban asara ba, kamar da annabawa ba su yi asara ba. Walidhalika lamma ja'a Musa li Fir'aun. Shi yasa duk annabawa tsarin su kenan. Shi yasa lokacin da Annabi Musa ya zo wajen Fir'auna, qala maw'idukum yawmuz zina. Da Fir'auna ya zo, Annabi Musa ya zo masa da mu'jiza sanda, ya zo masa mu'jiza da mai haske a hannu. Sai Fir'auna ya ce kai wannan tsafi ne. Amma ba mu kwanaki mu ma za mu haɗa matsafa sai ka zo a gwabza. Sai Annabi Musa ya ce mishi me yawmuz zina, ai yawmul idi. Ran idi yake so a yi muƙabala. Me yasa? Saboda mutane ba kowa, ba wanda ya je aiki ranar, ba wanda zai je gona, ba wanda zai je wajen sana'a. Kowa yana gida mai ranar idi. To za a zauna a me, za a fi samun jama'a. Sai cewa an yuhshara nasu duha. Kuma mutane za su zo, su zo yaushe? Irin da ƙarfe 9 in ƙarfe 10 rana bai zafi ba. So da lokacin mun sha faɗa shi kwakwallon ɗan adam idan rana ta fara fitowa fa yana me, yana rage ƙarfi, yana rage ƙarfin aiki. Shi za ka ga bature ya rena mutane. Sai ya zama in aka je boko da safen nan in yaro je sai a fara sa topic mai muhimmanci, subject mai muhimmanci, a sa maths da English. In makarantar haɗa da na addinin Allah da ba za a yi karatun addinin ba sai an dawo ƙarfe 2 yaro ya gama wasa hayyacin shi ya fita a jikinsa, sai a zo a sa mishi karatun Qur'ani ƙarfe 2 ko karatun musulunci ƙarfe 2. To sai a waye gari sai ga yaron boko kawai ɗauka bai ɗauka mai addinin ba. Shi yasa dole mu ma mu tashi mu ƙirƙiro makarantun boko a namu tsarin. Da zama an buɗe makarantar boko, in yaro yanzu ƙarfe 8 ɗin nan hadda za a fara. Yana gama ƙarfe 8 hadda zuwa 10 ya gama hadda sai a buga mishi larabci. Yana gama ya je break ya dawo sai a sa masa mai boko. Wannan Qur'anin albarkacin Qur'anin ne zai sa mai bokon ma ya riƙe. Kaga sai yaro ya tashi yayi boko bai zama dan boko ko a wuta ba. Ga boko ga addini. Amma ga kuskura ka je kai boko ba kai addini ba ka zama dan boko ko a wuta. Dole sai ka zama wannan. Sai da barnan da ke cikin ta yana da yawa. Ana sa rai ne in kai addini to wace ila wani barnan ta me ta ragu. To Annabi Musa shi ma ku duba da ya zo sai ya buƙata a tattara mishi mutane. Wannan ita ce sunna, ita ce hikima na mai da'awa. Duk lokacin da ka taso kana da'awan tauhidi, kar ka ji tsoron zuwa ko ina. Shi yasa mu muka ce musu wancan wajen buga ƙwallon Abuja Stadium a tara mu a wajen, a kira malamai ma har daga Saudiya. Me za a mana? A zaunar da mu a yi mana karatu a ce demokradiyya ana yin ta, ana shirka saboda lalura ko maslaha. Kun ji ai sun yi shiru. Sai dai su turo karnukan ɗalibansu, wannan yaron jahili ne, ka iya na za su tsaya. Amma in sun isa da gaske suke yi, me zai faru? Su kira malamai, ai mu da ku kun ce shirka, mun ce shirka. Mu mun ce ba za a yi shirka ba, Allah ya ce kar a yi shirka. Kuma kun ce a yi shirka, kuma Allah ya ce zan muku biyayya. Kun ce a shiga saboda lalura da maslaha, sai muka ce a ba mu aya da hadisi. Yanzu akwai abin fada ce. Muka ce a gaito duk wani gidajen rediyo da ka sani da gidajen TV.
Da duk wani shafi, babban shafi da ka sani, a zo a samu. Har gobe muna nan a wannan kan bakan namu. Amma wani bindiganka da wani tsoratarwa da wani hayaniyan banza da kake yi, mu ba abin da zai mana ko a jikinmu. Saka inda gaske kuke yi, ku tara malamai su mana karatu, su ce mana ku ba ku fahimta ba ne. Ga inda Allah subhanahu wata'ala a Kur'ani ya ce a yi shirka saboda maslaha, saboda darura. Mu dai a Kur'ani abu ɗaya muka sani, shine bai halatta mutum ya shirka ba sai wajen ikrahi, illa man ukriha, nan kaɗai Allah ya kawo. Kuma wannan fa mutanen za ku gane cewa son zuciya ne. Laluran da suke faɗa ba wani irin lalura ne, lalura ce ta dalolin aljihunsu. Ku da kuka ce kuna zaɓe saboda musulunci, ku da kuka ce kuna zaɓe saboda lalura, saboda kuna so ku kawo gyara, to me yasa ba za ka yadda a yi zaɓe ba sai an baka miliyan 100, miliyan 200, miliyan 300? Me yasa? Yanzu ƙungiyar Izala me ake yi? In za a zo zaɓe sai an ba ta miliyoyin ɗari kafin su zaɓe. To ɗan uwa, baka da hankali ne? Mutum ya ce yana abu dan lalura kuma har a biya shi? Wace irin lalura ce wannan? Kuɗi ake ɗauka a biya su fa kafin su yi. Saboda haka hau gane me laluran shine me aljihunsu kawai. Ba inda aka taɓa zaɓe a Najeriya a nan a ce wayannan ƙungiyoyin malaman, ƙungiyar Salafiya, ƙungiyar Izala, ƙungiyar Alfitiyanu, duk wannan ɓatattun ƙungiyoyin, ba inda za a zo zaɓe fa sai an cire musu wani kaso mai zafi ba. Kuma duk azumi, duk kaza sai an musu hidima, duk a cikin laluran. Shi ma wancan da kuka za ku ce zai zama chairman ko ya zama ɗan majalisa, shi ma so ku ce je a lalura, amma kuma ba bai iya ci sai ya je ya samu boka, ya samu laya, ya yi tsafi, ya kashe jariri, ya buga posta, ya kashe wanda zai kashe don ya hau kujera. Duk a babu me lalura fa. Dan Allah, hankali zai ɗauka? Hankali zai ɗauka? Ta ina hankali zai ɗauka? Wannan duk lalura kenan. Allah ya ce sai wanda aka tilasta, kuma wannan duk tilasta ku aka yi, ku kashe kuɗin posta, ku kashe kuɗin mawaƙa, ku kashe jarirai, ku yi tsafi, ku yi tsibbu don kawai ka zama ciyaman. Kuma sai ka haɗu da Allah sai ka ce ai wallahi Allah mun shiga ne saboda lalura mu kawo musulunci. Ha ba ɗan uwa. Kai ma malami da kake surutu a mumbari fa, ba a barka sai an zo an raba muku mashin, kekuna, kaza kaza. Shi ma duk babu me, babu lalura. Da fa wani zai fito fa da gaske zai yi musuluncin, babu wanda ya zaɓe shi a cikin malama. Ha to kai ma ka auna mana. Ka auna. Yanzu a ce ga wani ya fito da gaske addinin musulunci yake so ya yi. To sai ya zo ne maka talle, na ce ga wani ya tsaya kuma addini zai yi, amma ba shi ko sisi. Muka bi duk masallatan unguwar nan muka gaya musu. Suka ce to shikenan. Can sai wani a can cikin su da ɗan majalisa, shi ma sai ya zo, amma sai bisa 10,000 10,000, ya kake gani? Wa za a zaɓa? To ina addinin musulunci, na laluran da kuka ce? Za ku gane tsinannu ne kawai, matsiyata a jinsu suke ba, ba abin da ya haɗa su da kishin addini. Kuma da za ka tambaye mutum fa, yanzu uwarka tana da rai, amma wani ciwo ya kama ta. Kuma wannan maman naka ba za ta taɓa mai warkewa ba sai boka ya yi mata magani. Idan bokan nan bai mata magani ba, za ta mutu. Lala akwai malam zai ce ka je kai mamanka wajen boka sai da lalura? Ba wanda zai yarda. Kai ba wannan ba ma. Akwai malamin da zai baka fatawa ka je gidanka yanzu babu abin sahur ko babu abin iftar. Sai malami ya ce to tun da baka da hali kuma ga matanka ga 'ya'yanka yunwa muku ya ɗauka bindiga kai fashi da makami na kwana ɗaya. Akwai da zan kwanan fatawa? To haka yi demokradiyyan kuma ka ce ita ka je kai da lalura, ita kuma shirka ne. Kuma duk wannan abin da muka lissafa ba su kai wancan shirka ba. Amma ba malamin da zai yadda ba. Ba malamin da zai ba da wannan fatawa. Saka ƙarya suke yi, babu wani mai lalura. Lalura kenan kawai tumbin nan nasu da daloli, shi ne kawai lalura. Sai da haka wannan shi ne.
So shi kullum haka ake yi. Akwai wani kissan wani yaro shi ma ashabul gulamul ukhdud, wanda za mu kawo kissan nashi shi ma a ina a gurguje. Wannan hadisi Imamu Muslim ya ruwaito a cikin littafinsa. Daga Suhaib ibn Sinan ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kana malikun fi man kana qablakum. Yau ga kisan za mu kawo kisan yaron mai kishin addini, yaro mai tauhidi. Ka gani yaro ne ma fa. Kar ka ce ai sai ka girma, sai ka tara mabiya, sai ka yi kuɗi kafin kai kishin addinin. A ƙarya kake sa kare, shedan ne maka karatu. Yaro ne za ku ji irin sadakar wanda ya yi saboda tauhidi. To kai sai ka auna za ka iya? So shi sa kisa ce kisa abun mamaki. Manzo Allah ya ce kafin ku akwai wani sarki da aka taɓa yi, wa kana lahu sahirun. Wannan sarki yana da me wani matsafi. Falamma kabira qala lil maliki, lokacin da sarkin nan lokacin da wannan boka ya tsufa, tsufa ya zo masa, sai ya samu sarki ya ce masa inni qad kabirtu, kaga halina sarki na riga na tsufa, fa ba as ilayya gulaman uallimuhu sihra. To ina so a samu yaro mai hazaka a kawo in koya masa me sihiri. Ka duba bokaye ne, shirka ne, amma sai suka gane al'umma ba ta ci gaba sai wannan yara sun biyo sahun mai manya kafin a ci gaba. Duk kuɗin ku a anguwa in aka sama cewa wannan manyan ba su za yara a jiki ba, anguwan sai ta talauce. Duk ilimin ku a anguwa in ya zama masu ilimin manyan ba su ja yaran a ciki ba, ilimin zai me sai ya rushe. Duk tarbiyyan ku a anguwa sai ya zama masu tarbiyyan manyan ba su ja yaran sun koya musu ba, tarbiyyan sai ta rushe. Ku duba aikin banza sihiri ce fa. Amma sai ce a kawo yaro ya koya masa, ya san idan ya mutu ya me ilimin ya mutu. Mu ya aka ba mu da wannan tunanin. Kana da ilimi kai kadai, kana tarbiyya kai kadai, in ka mutu fa ta kare. Ka janyo yara ka koya musu duk wani abu da zai amfani al'umma, musamman abin da zai amfani lahiransu. Ku duba dai abin darasi, abin ɗauka ne a nan. Boka ne ya kusan tsufa, ya tsufa ya kusan mutuwa, amma ya ce a kawo yaro a me a koya masa. Me yasa bai ce a kawo ba a koya masa ba? Saboda baba ya riga ya kare. Musamman yanzu a Najeriya in ka kuskura kai shekara 18 ba al'amarin ka ma ya wuce. Ba wai magana kai shekara 40 ba. Yanzu a Najeriya halin da muke ciki, idan yaro kai shekara 18 sai balaga bai kama addini ba, an tafi kenan. Shi sa bai ce a kawo masa babba ba, bai ce a kawo masa tsoho dan uwansa, sai ce a kawo masa me yaro. Idan kuka bari yaran ku suka lallace, anguwa ya mutu. Ko ka ko ka so. Yanzu ku duba wannan anguwan da Allah ya albarka ƴaƴa maza, ku duba. Amma ba abin da suke da ƙwallo, iyayen ba su damu da cin su ba, da shan su ba, da suturan su ba, da tarbiyya. Kuna kashe anguwan ne. Anguwan ake kashewa. Anguwan ake kashewa. Duk wanda kuka san yana da wani baiwa da Allah ya masa, ku haɗa shi alaƙa da waɗannan yaran sai su taso da shi. Mutum ne Allah ya masa ya iya kasuwanci, sai ku je ku same shi, ga 'ya'yanmu koya musu kasuwanci. Ya iya karatun boko ne, ya iya kimiyya ne, ga 'ya'yanmu koya musu kimiyya. Ba sai kun kwashe duka ba, a raba, a samu masu natsuwa da saura ko ina a kai shi. Addini ya iya, ga yaranmu koya musu addini. Amma ba ku zo ku faɗa da wani wanda yake da wani falala ba, kuna kashe anguwar, ku za ku mutu, kwana nawa ya rage muku? Wannan yaran da su za ku bari da matanku da 'ya'yanku mata ku bari, wannan yaran su za su kula su, ko kai ko kaso. In suka zama mutanen banza, na za a shiga? Ba inda za a shiga. Ku dai ɗaukar darasi, in ya zama boka zai wannan tunanin, kai mai addini kai fi cancanta kai wannan tunani. To shi ma sarki sai ya ansa shawara, saboda sun gane da me ake gina al'umma, da yara ake gina al'umma. In babu yara ba a gina su ba, al'umma ta rushe. Fa ba sa ilaihi gulaman yu'allimuhu, sai ya tura masa wani yaro yana koyar da shi. Fa kana fi tariqihi idza salaka rahibun, idan ya zo hanya ya baro gida zai je wajen wannan boka ya koyar da shi sihiri, to akwai wani malami da yake zaune a hanya yana yin addininsa. Faqa'ada ilaihi, to yaron nan har ya zo yau ya ga malami, gobe ya ga malami, shi yaro ba ruwansa. Ku gane shi fa yaro kwakwalwarsa kamar sabon waya da ka so ne. In ka so waya yau akwai waƙa a ciki, ba sai ka sa ba.
To haka yaro yake. To da yaro yake wucewa wajen boka kullum sai ya ga wannan malami a zaune. Wata ran sai ya fara zama da malamin suna hira. Wa sami'a kalamahu, ya fara jin maganganun waye? Maganganun wannan malami. Haka ake yi. Idan kana da yara a gida ƙanana, sai ka ga wani malami kullum yana karantar da yara ko yana karantar da karatu ko da manya ne, kuma ka yarda da addininsa, to bai halatta ka zo ka bar 'ya'yanka a gida ba. Yanzu mu takaicin yayi yawa, sallah ma zai zo amma ba da yaransa ba. Wani irin uba ne kai? Wajen tafsiri zai zo ba da yaransa ba. Wani irin baba ne kai? Kai ba za ka yi ba su tarbiyya 100% ba. Wannan malami da ya zauna da wannan malami da suka zauna su za su ba tarbiyya. Da ko yaro ka ajiye shi, ba abin da za ka ba yaro fa yau fa da ya wuce me tarbiyyan addini ba. Shi in ka ba shi addini, addini sai me? Sai ya ba shi komai. Amma ka tunanin bari ka je ka nemo kuɗi ka tara ma yaronka, kana mutuwa a sati ɗaya zai cinye kuɗin kuma ya tsine maka albarka. Shikenan. Ka tara kuɗin, ya zo ya ci kuɗi ya ƙara ce ka wannan tsohon ma shi bari da yawa ba. Haka zai faɗa maka, ya ci maka mutunci. Shi yasa in yaro ya ba, in Allah ya baka yaro fa wani albarka fa Allah ya maka fa. Ta yaya albarka zai amfane ka? Lokacin da ka tsaya ka bashi ilimin addini sai albarka ya same shi. Saka dole sai mun kiyaye wannan yara, mu daina zubar da su haka. Ku tsaya a musu seti, a musu seti. In akwai wani duk wani abu da za a yi da zai amfani duniyarsa lahirarsa a sa shi a gaba shine. Ba wai ka bar yaro ya ta yawo ba, ba boko, babu islamiyya, ba abin da ya shafe ka da shi. Wannan dabbanci ne wanda dole sai mutane kuma su tashi a wannan abu. To wannan yaro sai ya zauna kullum yana sauraron maganin wannan. Fa a'jabahu, sai maganin malamin ya shiga zuciyar yaron. Fa kana iza ata sahira marra birrahib wa qa'ada ilai. Sai ya saba kawai kullum in ya fito zai je wajen boka, sai ya fara tsayawa wajen waye? Wajen wannan malami ya ji karatu. Fashaka zalika ila fa iza ata sahira darabahu. Fa iza ata sahira darabahu. Ka kuma ta yanzu in ya ɗauko hanya, in ya zo wajen bo, in ya zo zai je wajen boka, ya tsaya wajen malami, to yana latti zuwa wajen boka. Sai boka ya masa me? Ya duke shi bugun latti. Ka ji fa? Ashe a makarantar boka ya ma akwai bugun latti. Amma kai da yake sakare ne, an zo a duke yaro gudun latti a islamiyya, sai ki sa hijabi da gudu ko? Ba za mu yarda malamin nan kawai dan ya to kin ji a gidan bokaye ma akwai gudun, akwai dukan latti. Fashaka zalika ila rahib, sai ya ga ma wannan malami ga fa abin da yake faruwa. In na zo wajen ka na zauna na dan jima ne latti, to boka yana mun dukan latti. Faqala, sai ya ce mishi, idza ji'ta sahir, idan ka je wajen bokan nan, faqul, ka ce masa habasani ahli, ka ce a gida ne aka me aka sa ni aiki. Kun ji basira. Wa idza ji'ta al ahla, wa idza ji'ta ahlaka, idan kuma koma gida suka ce aka dawo latti, faqul, sai ya ce ka ce habasani sahiru, yau fa an yi isalis ne, boka fa yau bokacin da gaske aka yi yau, shi yasa kika ga na daɗe. Fa bainama huwa kazalika, to yaron haka rayuwar shi ya koma. In zai je, in ya fito ga gida sai ya tsaya wajen malami kafin ya je wajen boka, in ya fito ga wajen boka sai ya tsaya wajen malami kafin ya je me, ya je gida. Idza ata ala dabbatin azimatin qad habisatin nasa, wata rana irin wannan tafiya akan hanyar nasa, kawai sai ya ciko da wata dabba katuwa ta tare mutane hanya, ta tarewa mutane hanya. Faqala, to wanne yaro sai ya samu opportunity, kun san yaro ne, sai ya ce al yau a'lam, yau ko zan sani wanne yafi. Kuduwa kullum yana zuwa wajen boka, yana zuwa me wajen malami. To abin ya fara rikita kwakwalwar shi. To yau da ya ga wannan dabban ta tashe hanya tana ta cutar da mutane, sai ce a yau zan gane wa yafi gaskiya, as-sahiru afdalu am rahibu, shin wannan bokan ne yafi gaskiya, addinin sa ne yafi gaskiya, ko kuma addinin wancan malami? Fa akhadha hajaran, sai da dutse dan ƙarami, fa qala, sai ke cewa Allahumma ya Allah, in kana amru rahib ahabba ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabba hatta yamdi an-nas. Yake cewa Allah, idan al'amarin malamin nan shine daidai, To zan jefa wannan dabbar ka kashe ta don mutane su wuce. Ku duba ga yaro ba. Faramaha faqatalaha. To yaron nan ku yana jefa dutsen nan sai me? Sai wannan dabba ta mutu. Wa madan nasu, mutane sai suka wuce. Fa'ata rahiba, sai yaro ya zo wajen wannan malami, fa akhbarahu, sai bashi labari. Fa qala lahu rahib, sai wannan malami ya ce masa, ai bunayya, ya kai dan dana, antal yawma afdalu minni, ai kafi ni ma matsayi a wajen Allah. Me yasa? Yaro bai karama ta bayyana a hannun yaro. Yau yau da karatu ba har me har ya wuce malamin sa. Kai ma za ka yi karatu kuwa da in bayan da Allah ya masa. Sai ka karatu yau yau dan cikin lokaci kaɗan sai ga me Allah ya ɗaukaka ka akan malaminka. To kai malami ba hasada za ka yi ba. Ku duba, shi fa ke koya ma yaron karatu, amma shi wannan karama ba ta bayyana a hannunsa ba. Amma kuma sai ta bayyana ina? A hannun yaro ɗan ƙarami. To bai mishi hasada ba, bai masa bakin ciki ba. Sai ya ce qad balaga min amrika ma ara, kai yanzu al'amarin naka ya kai inda nake gani haka. Wa annaka satubtala, sai ce to amma ka sani lalle fa Allah sai ya jarabce ka, fala tadulla alayya, dan Allah idan an kama ka kar ka kame, kada ka nuna ni, kada ka ce ni na koya maka. Wa kana al-gulam yubri'u al-akmaha wal abrasa, tabi yaro fa al'amari ta kai al'amari fa, yana warkar da kuturu, yana warkar da me, da al-abras, shine wannan abino nan wanda suke yellow ɗin nan gabaki ɗaya. To yaron ƙaramin shi har ya kai in ya shafa shi sai kallon cikin sai ya dawo daidai. Kun ga abu ya bayyana a hannun yaro kenan. Wa yudawin nasa min sa'iril adwa'i, kuma yana warkar da mutane sauran cututtuka. Idan ka je kana ciwon kai, in ka je wajen sai maka addu'a sai ka warke. Kun ga yaro me al'amarinsa ta yi girma fa. Fasami a jalisu maliki kana qadi umiya ko amiya. To ana cikin wani hali sai na kusa da sarki sai ya ji labari, kuma shi ya kasance mai makaho ne. Sai ji labari ai ga wani yaro a gari ya bayyana yana warkar da makaho, yana warkar da kaza, yana warkar da kaza, yana warkar da kaza. Fa'atahu bi hadaya kathiratin. To sai wannan jalisul malik, wato na kusa da sarki, sai ya zo wajen yaro da kyaututtuka da yawa. Faƙala, sai yake ce mishi, ma hahuna ajma'u laka in anta shafaitani. Kaga duk wannan dukiyan kai na kawo ma wannan yaro, in ka warkar da ni ta zama naka. Faƙala, da yake yara akwai tauhidi, sai ya ce inni la ashfi ahdan, ni fa bana warkar da kowa. Kun ji ko? Ba wanda yake warkar da wani sai Allah. Kai da zaka zo mai sababi ne, wata da zaka yi addu'a, wata da zaka bashi magani, wata da zaka bashi ganyen itace kaza kaza. Amma waye mai warkarwa? Allah subhanahu wataala. Kun ji yaron akwai tauhidi, sai ce shi bai warkar da kowa, inna ma yashfi Allahu azza wa jalla. Mai warkarwa shi ne waye? Allah subhanahu wataala. Fa in amanta billahi da autullaha fa shafaka. Yace idan ka yi imani da Allah sai me? Sai in roƙa Allah, Allah me? Allah ya warkar da kai. To kun ji ita sirrin addu'a ita ce shine me? Sai ka imani da Allah. Imani da Allah ko sai ka samu yaƙini da Allah. Wallahi da za ka yi imani da Allah, ka tafiya ka ce za ka shiga kogi baka da me kwale-kwale, sai ka yi imani da Allah, ka yi bismillah, za ka taka ruwan nan ba za ka lime ba. Wallahi. Amma sai da me? Imani. Sai da ya samu sharaɗi. In kai imani da Allah to Allah zai me? To Allah zai warkar da kai. Fa amana billahi. To shi ko jalisul malik sai ya imani da Allah. Fa shafahu Allah, sai Allah ya warkar da shi. Kai ma ke ma in kuka yi imani da Allah, Allah subhanahu wataala zai warkar da kai, ba sai ka je asibiti ba. Ba sai ka je asibiti. Duk ciwon da kake ciki in ka imani da Allah, karanta Fatiha ko ka sha ko ka shafa, shikenan ka gama. To da yake mun zo zamani ne babu Allah a zuciyarmu, ba mu san Allah ba, babu imani da Allah, to shi zaka ke ganin muke shan wahala kala kala. Fa'atal malika, to yanzu na kusa da sarki ya warke, idan shi ya buɗe, sai ya zo majalisa wajen sarki. Fajalasa ilaihi kama kana yajlis, sai ya zauna wajen da ya saba zama.
Faqala lahu al-maliku man radda alayka basaraka. Sai sarki ya ce mishi, a'a, kai kowa ne, ya aka yi nan kana gani, wa ya da maka da ganinka? Amma fa sarkin shashasha ne, shi fa sarkin a gani yana ikirarin shi ne Allah. To kai kana Allah baka san wa dama da wannan idonsa ba, ina Allah tankan naka yake? Sai yake ce mishi, kai ko wa ya da maka da idonka? Qala rabbi, sai ya ce Ubangiji na ne. Qala walaka rabbun ghairi, kana da Ubangiji da ya wuce ni? Ka ji shashasha, kai da baka san wa da mishi da ido ba, dai aka zama ubangijin shi. Sai ce kana da ubangijin da ya wuce ni ne? Qala rabbi wa rabbuka Allah. To shi ma afan yanzu har ya zo mai wa'azi. Haka ake in kai kana tsoron faɗa mutum tauhidi ko sai dai in kai ma mushriki ne dan uwansa. Kai da kake da Allah, me damu, me abin da zai dame ka? Ku duba jiya jiya aka warkar da shi, ya fara me? Ya fara wa'azi, ya ma wa'azi babban dagutun duniya kaman Fir'auna ne a lokacin. Yake cewa sarki kai ba wannan zancen, ni da kai Allah mu shi, ubangijin mu shine Allah. Za ka iya kuwa? Yau ka ji karatu an ce demokradiyya ɗagutu ci haramun ne. Shugaban ƙasa ya kira ka ya ce kai shugaban ƙasa yanzu kai ma fa arne ne fa sai ka tuba. Akwai wanda zai iya? Ko malaman izala ba za su iya ba. In ya je waje ya ce to talaka ne suna godiya. Sai ya ga mishi haka ake so ka samu ƙarfin hali malam. Shi wanda tauhidi ya shiga zuciyar shi bai tsoro. Bai tsoron kowa, bai shakkan kowa, kawai abin da ke gaban shi ne mai shine addininsa. Fa akhadahu, sarki ya ce a cafke shi. Falam yazal yu'azzibuhu hatta dalla ala al-gulami. Ya sha azaba har sai da ya faɗa waye masa wannan addu'a, sai nuna na yaron. Faji'a bi gulam, sai sarki ya ce a zo da yaron. Fa qala lahu al-maliku, sai yaron ya ce ma yaron, sai malam, sai sarki ya ce ma yaro, ai bunayya qad balaga min sihrika ma yubri'u al-akmaha wal abrasa. Yace kai yanzu yaro har sihirin da muka saka koya har yi nisa haka yanzu kana waƙar da mutane. Za ku ji tauhidi, bai ji tsoron sarki ba. Sai ya ga mu sarki me ya ce, a'a sarki ba fa sihiri da bace. Yace wa taf'al wa taf'al, kana kaza kana kaza. Fa qala, sai ke cewa inni la ashfi ahadan, ni fa bana waƙar da kowa, inna ma yashfi Allahu azza wa jalla. Allah ne yake me yake waƙar da mutane. Kaga yaro bai ce tsafin yake waƙar da mutane ba, kuma ba ya san me za a masa. Sai ita in tauhidi ya shiga zuciyanka baka tsoro. Fa aka zahu, sai ya ce a cafke yaron nan shi ma. Falam yazal yu'azzibuhu hatta dalla ala rahib. Da yaro ya ji azaba ya ji azaba ya ji azaba, ba wai an ce dan kana tauhidi za a cuta kai ba ka ci azaba ba, za ka ji azaba ma. Amma haƙuri, tauhidin zai sa kai haƙuri. Yaro da ya ji azaba ya ji azaba, sai shi ya nuna waye malami. Fa ji abin rahib, sai aka zo da malamin. Fa qila lahu irji an dinika, aka ce malami kai ridda ka bar addininka. Fa aba, sai ce a'a. Sarki ne ba, sarki ne yake kiran shi kanshi Allah fa. Yake cewa ka tuba ka bar addininka, sai ce a fa aba. Fa wada an mishara fi mafriqi ra'sihi. Allahu akbar. Sai sarki ya ce a kira kafinta ya zo da zarto, aka sa a nan tsakiyan kansa. Ake cewa ko ya bar addinin musulunci ko a me, ko a raba shi. To tana zaman dai wani masallaci muke zuwa a cika zafi da to, amma dai yanzu an daina zuwa. Ba komai, ku ƙyale mu sai ya koma gida. Shikenan an daina, ba zai yi ba. Ko kuma ka yi duk da ka fita a musulunci kai asara. Shi ko wannan yaro ba sai ya tsaya, shi wannan malami ba sai ya ce ina ba zai bar addinin sa ba. Sai sarki ya kira fashaqqahu hatta waqa shiqqahu. Sai aka sa zartan nan ana yanka shi ana girgira shi. Kun san zarto ya fi zafi akan me? Akan wuka. Shi wuka za a iya zuwa haka kai tsaye ka tafi. Zarto fa inda ake maka takon nan ana yi haka aka dinga girgirawa har sai da ya rabe biyu ya faɗi. Kai kana da wannan imani? Yan sanda kawai zo su ɗauke ka. Daga ce to wallahi ka daina. Ayi haƙuri ba za ka sake ba. Shikenan ma. Amma ga malami kana ji zarto aka ɗauko amma ya ce wallahi ba zai bar addininsa ba. Thumma ji'a bi jalisil malik. Wato sai aka fara da babban rushen abun. Ku duba suna da tunani fa wannan sarakunan. Da aka zo an tara malam, an tara yaro, an tara waye? Jalisul malik na kusa da sarki. Wa aka fara wa azaba? Malami. Me yasa? Saboda dan malamin nan in ya ji azaba ya ridda, sauran su ce dan ba da gaske yake wasu ma sai su me?
Sai su sauka. Kun ji hikima? Shi yasa ba a fara kwa aka fara da shi. To shi yasa kai kullun kai za a dinga hari. Duk mutane da kake gantar da su, in aka kama ka suka ji ka tuba, to su ma sun me? Sun aje. To in ka doge fa, to su ma za su mutu akai. Shi yasa sai ka iya mutuwa akan abu, mabiyanka su mutu akan abu. Amma in baka iya mutuwa akan abu ba, ba wanda zai mutu shi ma akan abu. To kun ga yanzu da ya ga an kashe malami, sai aka ce a zo da wannan na kusa da sarki. Faqila lahu, sai aka ce mu na kusa da sarki, irji an dinik, kai ma ka bar addininka. Shi ma kai masa talle. Fa aba, shi ma sai yi. Fada'a bi mishar, shi ma aka zo da zarto, fa wada al mishar ala mafriq rasi fa shakkahu bi hatta waqa shiqqahu. Shi ma aka yi masa inda aka ma malami. Shi yasa malamin ka na da zuciya, aka tashi da zuciya. Malamin ka yana da aqida, aka tashi da aqida. Yana tauhidi, aka tashi a tauhidi. Malamin ka mai tumbi ne, kamar dai tumbi za ka yi fata ka yi. Shi yasa wayannan malamai masu tumbi kamar mace mai wata 9 sun cutar da al'umma. Dan duk wannan ɗaliban nasu mai burin su, su ma su sa shaddan nan, su sa wannan tumbin, katon tumbin nan, su ma su a mota. Saboda shi ɗalibi yana bin sahun mai sahun malamin shi ne. Yanzu in wayannan malamai masu tumbi duk suka mutu, wanda za su taso ɗaliban su ma burin su su wannan tumbin. Ai mana asara ko bai asara ba? An yi asara. Amma da malaman sun tsaya akan tauhidi, akan aqida, to su ma ɗaliban za su tashi tsaya akan me? Akan tauhidi, akan aqida. To shi yasa shi ma na kusa da sarki da ya ga malamin shi ya mutu a wannan hanyar, shi ma sai mutu a wannan hanya. To sai wa rage? Sai yaro. Thumma ji'a bi gulami, sai aka zo da wannan yaro, faqila lahu irji an dinik, sai aka ce kai ka bar addininka. Fa aba, sai ya yi. Fadafa'ahu ila nafrin min ashabihi, sai sarki ya hada shi da wasu fadawa. Faqala, ya ce musu izhabu bihi ila jabali kaza wa kaza, ku tafi da shi tsauni kaza da kaza, fas'adu bihi jabal, ku hau da shi babban dutsen nan. Kamar yanzu a ce maka a zo a ce kai demokradiyyar na kawai da ya ƙara magana a kanta, sai aka ce ba za a daina sai an yi, sai a rataye ni ko a harbe ni wata a gaban ɗalibai na ko a gaban wanda suke sauraro na, ya kake gani? Sai su raram. To in aka zo kan mai rauni shi kuma ba me za a masa? Sai an fara tsorata shi. Kun ga shi yaron ba a me kashe shi kai tsaye ba, sai aka ce a je a ɗauka me, a je a sa shi a saman tsauni kamar Zuma Rock, a jefo da shi ƙasa. Suna da hikima. Idan suka ma yaran na irin wannan kisan, wasu za su ce sarki bai kyauta ba, ya za a kashe yaro irin wannan kisan? To ‘yan gari za su iya masa me? Tawaye. To sai ga to bari a tafi da shi a je a faɗo shi ga tsauni, in ya so a ce me, ya je ya yi wasa ne ya faɗo ya mutu. Kun ga magana ta mutu kenan. To sai suka tafi da shi inda sarki ya buƙata, aka hau da shi saman tsauni sosai. Ya ce fa idza balagtum bihi zirwatahu fa in raja an dinihi wa illa fadruhu. Fa zahabu bihi fa saidu bihi aljabla fa qala allahumma ikfini bima shi'ta. Aka ɗauki yaro aka je saman tsauni kamar Zuma Rock. Suka ce to kai ka ji abin da sarki ya faɗa, dawo addini, ka bar addinin nan, ka dawo addinin sarki. Sai ya ce a'a. Sai suka jefo shi ƙasa. Yaron nan ana jefo sai ya ce Allah ka isa mun akan su. Kun ji mai imani, yaro ne saboda akwai Allah a zuciyar shi. Ya ce Allah ka isan mun da su, Allah ka kare daga sharrin su. Farajafa bihimul jabal. Ba su ga sun jefo shi ba lokacin da zai ce ba zai dawo musuluncin ba, ba zai bar musulunci, suka ce su jefo shi. Suna wannan shiri sai wannan addu'a. Sai Allah subhanahu wataala ya ba dutsen umarni sai ta girgiza, sai duka suka faɗo, shi kuma yaro zai rage shi kaɗai bai faɗo ba. Ku ji fa yaro ne mai imani. Farajafa bihimul jabal fasaqatu, sai su suka faɗo. Waja'a yamshi ila al-malik. Yaro sai kada wajen sarki. In kai ne ina ka tafi? Ina zaka je in kai ne? Ai in a nan kake, in a Suleja kake ko to Lagos zaka yi, kan ma ƙara haɗuwa da sarki har abada. Ina shi mai tauhidi ba haka yake ba. Shi burin shi kullum ya tsaye da musulunci. Sai ya ƙara komawa fadan sarki. A tafiya yana tafiya abinsa yana wasansa. Faqala lahu maliku ma fa'ala ashabuka? Sai sarki ya ce ina jama'an da na tura ka tare da su, me ya same su? Faqala kafanihimullahu. Yace Allah ne isan mun da su da sharrin su. Fadafa'ahu ila nafari min ashabi. Ka san wannan jabbaran dagutan akwai jijji da kai.
Tsakaninka da Allah, ka tura katti da yaro, yaro ya dawo, amma dan baka da hankali ka ƙara tura wasu kattin. Ba shine ba shi da hankali ba, kattin da suka ƙara yadda aka tura su ne ba su da hankali. Yanzu muna zaune an ce ku je ku bindige shi, ya dawo, sai a ƙara aikan wasu kuma in ƙara bi, ai ba za ka bai. To shi haka mushriki yake, ba shi da tunani, ba shi da hankali. Fa qala idhabu bihi fahmiluhu fi qurqurin fatawassatu bihi al-bahra fa idza raja'a an dinihi wa illa faqzifuhu. Fadhahabu bihi fa qala allahumma kfini bima shi'ta. Fankafa'at bihim safinatu faghariqu. Wayannan su kuma an ce su tafi da shi ina? Tsakiyar teku. Samu jirgin ruwa a je tsakiyar teku, in ya dawo addinin sa, ya bar musulunci ya dawo addinin sarki, a da shi gida. Idan kuma bai bi ba fa, sarki ya ce a tsoma shi a tsakiyar teku, kifi su cinye shi. To ana zuwa sai ya addu'a, ya ce Allah ka isa mun da sharrin su. Sai wannan jirgi ta girgiza, su ma sai suka fada, shi kuma yaro ya dawo. Sau nawa kenan? So biyu. Fa ghariqu, sai su suka me ruwa ya tafi da su. Waja'a yamshi ila maliki, bai gudu ba sai ya ƙara koma wajen sarki. In kai ne na san wallahi ba za ka koma ba, ka tafi kenan. Fa qala lahu maliku ma fa'ala ashabuka, sarki ya ce kai ko su ma me ya same su? Fa qala kafanihim Allah, Allah ne ishin da sharrin su. Fa qala lil malik, sai ya ce wa sarki innaka lasta biqatili hatta taf'alu ma amuruka bi. Ya ce wa sarki wallahi ba za ka yi kashe ni ba sai na faɗa maka abin da za ka yi, in kai za ka kashe ni. Kan sarki na uku ne, dan ka san dabba ne, zai ƙara cewa bai ya ƙara tura su a kai shi daji namomi su cinye shi. To sai ce za ka wanka wahala ne sarki, ba za ka yi kashe ni ba sai na faɗa maka abin da zan faɗa cikin. Ƙala sarki fa kaga me ya kamata ya ba kamata ya imani ba? Kullum aka da ana ce mishi Allah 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 Allah, bai kamata ya imani ba. To su haka mushrikai suke, sai su ƙara rufe kunnin su, ba abin da ya ƙara musu ya bata. Aka zo masa da shi, sarki ya ce to shikenan, ma huwa, me zan aikata in kashe ka? Ƙala sai ya ce tajma'u nasa fi sa'idin wahidin. Ya ce in kana so ka kashe ni, a samu fili a tara mutane. Wa tusallibni ala juz'in, ni kuma sai ka same ni, sai ka gicce ni ko ka daure ni a ina? A jikin bishiya. Thumma khus sahman min kinabati, ya ce sannan sai ka ɗauka aro kwari da baba ko ka ɗauka daga cikin me, daga cikin nawa, domin yaron za suna tafiya da kayan mai ake nan shi, kayan farauta da sauransu. Sai ce sai ka ɗauko guda ɗaya daga cikin mai kayan yaƙi na. Summa da'i sahama fi kibdil qausi, sannan sai ka sa me, sai ka sa wannan abin harbi a wannan kwari da gwafa ɗin. Thumma qul bismillahi rabbil gulam, sai ka ce bismillahi, da sunan ubangijin waye? Wannan yaro. Thumma irmi, sai ka harba. Fa innaka idza fa'alta dhalika qataltani, ya ce to idan kai haka sarki zaka iya kashe ni. Ku duba karatun da za mu ka ɗauko hadisi shine, shi ma yaron sai ce a tara me, a tara jama'a, kamar inda Annabi Musa da Annabi Ibrahim suka yi, a tara jama'a saboda yaro ya jawabi, kowa ya san me yasa aka kashe shi. A ga mu yanzu aka kashe mu, ai kowa ya san me yasa aka kashe mu, abu ne mai sauƙi. To wani kuma lokacin da aka kashe mu, shi kuma lokacin zai me, zai tashi, kuma wata abin da zai ma ko rabi ba mu yi ba. To haka abin yake. To sai aka je da yaron nan, sai sarki ya abin da yaro ya ce masa. Fa jama'an nasa fi sa'idin wahidin wa salabahu ala juz'in, thumma akhadha sahman min kinanatihi, thumma wada'a as-sahma fi kibd al-qawsi, thumma qala bismillahi rabbil gulam, thumma ramahu فوقع السهم في صدغه, فوضع يده في صدغه موضع السهم فمات. To sarki sai ya aikata abin da yaro ya ce. Yaro ya je yana ma sarki daidai inda zai mai haka, ya ce ma sarki nan zaka harba. Sai sarki ya harba, sai yaro ya mutu. Amma a idan waye? A idan mutanen gari. Kun ji dabaran da yaron ya yi. Yaron bai dai mutu a ɗaki ba, sai da kowa ba da zai ji labari. To amma sai yaro me yayi ma sarki dabara, sai sarki ya zuwa idan jama'a sai kashe yaro. Faqalan nasu, Kawai sai mutanen gabaki ɗaya suka faɗa, suka ce amanna bi rabbil gulam. Suka ce ashhadu an la ilaha illallah. Sarki ya asara ko bai asara ba? Ya asara. Yaro fa ya yi nasara. Kun ji inda ake. To gari gabaki ɗaya suka musulunta. Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Fa utiyal maliku, sai aka ba sarki labari. Fa qila lahu, sai aka ce wa sarki, ara'aita ma kunta tahzar? Kaga dai abin da kake tsoro fa, kuma gashi ya faru. Su ma inda bukari abin da suke tsoron nan sai ya faru. Duk wani munafiki abin da ke tsoro sai ya faru. Idan aka fara da'awar tauhidi ba ta faɗuwa ne, sai ta yi nasara. Sarki da mai tsoron shi cewa wannan malami da wannan da yaro kasu musulta da waye mutanen gari duk fa shi yasa yayi wannan kisan da yayi. Amma yayi nasara? Bai nasara ba. Ba wanda zai faɗa da mai da'awan tauhidi ya nasara, ba a yi shi ba kuma ba za a taɓa yi ba. Shekara dubu nawa ana yi kuma wallahi ba a taɓa nasara ba. Kuma kana ɓata lokacinka ne, wallahi ba za ka yi nasara. Shi za kullum muke faɗa muku, ku tuba ku bar shirka da kuke wa Allah, ku dawo da tsarin musulunci, ku dawo da shari'a musulunci, ku sallama demokradiyya ta wuce, shine zaman lafiyan ku. Saboda ko kun yi ko kun so, wallahi sai ta zo ƙarshe. Wannan dole ne, wajibi ne, haka sunan Allah take. To sarki sai aka ce, to sarki abin da kake gudu da ya faru. Qad wallahi nazala bika hadruka, abin da kake tsoro da ya faru. Qad amana nasu, al'umman gari ba sun imani. Fa amara bil hududi bi afwahi sakaki fa khuddat wa adrama niran. Sai sarki yasa aka haƙa wasu rami, aka haƙa wuta a ciki, aka sa wuta. Shi ma sarki ya me? Ya yi kwatankwacin jahannama sa kenan. Wa qala, sai sarki ya tara yan garin gaba ki ɗaya, ya ce musu, man lam yaji an dinihi fa aqihimuhu fiha. Duk wanda bai dawo daga addininsa ba, duk wanda bai bar musuluncin nan da ya shiga jiya ba, ku jefa shi a wannan wutan. Ka duba gani ba. Ashe ba lokacin da aka ce za ka yi addini zalla a ƙyale ka, ba za su ƙyale ka ba. Ba lokacin da aka yi tauhidi ba su ƙyale ka ba. Duk lokacin da ka ce kana addini, America tana kawo maka tallafi. Yan demokaradiyya suna kawo malaman ku, malum malum suna kawo masu shinkafa ta bino, malamin ku mushriki ne. Ƙarya yake ba addini yake ba. Domin in malamin ku ce zai addini, yan demokaradiyya su kama shi kulle shi su kashe shi. Duk malamin da ya ga ya zo wa'azi, wai an sa wasu sojoji ko 'yan sanda suna bin sa, su riƙe baƙin kaya, a wannan malamin mushriki ba addini yake ba. In zai addini wallahi ba su bashi wannan sojojin ba. Domin da tsakanin mugaye masu mulki, tsakanin ɗagutai da malamai menene kisa ne kawai. Ba za su baka abinci ba, ba za su taimaka maka ba. Sai dai in ka'ida da me addinin da suke yi. Shi za duk wani malamin gwamnati a cikin gwamnati, duk malaman gwamnati yan demokradiyya ne, duka su ma mushrikai ne. Ba wani musulmi a cikin su. Dukan su mushrikai ne, kowane ne shi. In ba ka me ya haɗa malami cin abinci da ɗagutu? Su kuma talakawan kullum sun yin wayo. Malami ya zo mun bari ya ce muku wannan 'yan siyasan barayi ne, sun hana talakawa sun jin daɗi, sun kwashe dukiyanku kaza kaza. In an sha ruwa kuma gan shi gwamnati suna cin abinci. Wanda kike sha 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 ne, an ji mai ƙada yana maka karatu akan zalunci. Ba ana cewa abokin barawo barawo ne. Duk malam da ya zo ce mu gwamna wani azzalimi ne, amma sai ga suna cin abinci tare, shi ma me sunan shi? Azzalimi. Kamata kuna tsaya kuna sauraron shi ba. Amma ina talakawan idan su a rufe ki, ba san me suke. Malamai da yan siyasa je su haɗa baki su iba kuɗin ku su more, kai kuma sai a zo malami in ya rena muku hankali sai ya ce to kun san komai ya zafi maganin sa Allah. To ai ta addu'a jama'a, ai ta addu'a, zunubanmu ne, zunubanmu ne, muna zunubi da yawa. Kai baka zunubi kake cin kaji a gidan gwamnati. Saboda haka wannan shine. To sarki sai ya ce a haɗa wuta, duk wanda bai bar addini ba a jefa shi. Ba ran da za ka yi addini a zauna lafiya, ba ran da za ka yi addini gwamnati ta zo ta baka tallafi. Tun malamin ga gwamnati ta ba shi tallafi ba addini yake ba, ba addini yake ba. Domin ta addinin musulunci ba a mata kishiya da wata addini. Ba ran da za ce ga malami na gaske, malamin Allah yana kanta da mutane tauhidi, kuma ka ga wai wai da gwamna ko gwamna ya kawo mishi ɗauki, a wallahi wannan ƙarya ne. Fa fa'alu, sai dakarun sarki suka aikata abin da sarki ya umarce su. Hatta ja'at imra'atu wa ma'aha sabiyyun laha, har aka zo kan wata mata tare da yaronta.
Fataqa asat an taka fiha, sai matan take ja baya ta shiga wuta. Dan uwa, ka auna fa, ka auna. Ba fa sojoji aka turo aka ce su tafi da kai ba, ba 'yan sanda, ba DSS ba fa. Shi sakin take ya haɗa wutan shi, kuma ana jefa ka za a ƙone ka mutu ne, ko ka bar addinin ka ko kuma a jefa ka a ciki. Amma haka mutane suka dinga shiga wutan nan, da su bar addinin su ba sun shiga wuta. Kajin da ake kishin addini na gaske. Za ka iya kai? Kana zuwa ka ji ma 'yan sanda ne ko sojoji ne suka zo da motoci aka saka, in Allah da wani a waje zai ce to ai na daina, na tuba, daman zafin kai ne. Ba ku ji wani malami ba da aka bashi minista da yake ɗan duniya ne, kafin ya je wajen kullum me yake zagi? Ministoci yake zagi ko? Ai ministoci kaza kaza, ministoci kaza kaza, ya dinga wa'azi mai kyau. Ana zuwa aka bashi minista fa, sai aka ce to ai a baya kai wa'azi masu zafi irin na Boko Haram, to yanzu za a soke ka fa. Sai ya ce jama'a ku yi haƙuri fa, yarinta ne yasa ne wannan. Yana nan malam, yana nan Abuja. Abin duniya shi ba wutan jahannama ba fa, wuta aka ce za a sa shi a ciki ba, kujerarsa ce ta duniya aka ce za a ƙwace. Sai ya ce me? Sai ya ce wai yarinta ne, sai ya bar addini. Haka suke. Ku auna, wayannan wuta ake sa su fa, wuta ake sa su, ba fa soja aka turo musu ba, ba fa 'yan sanda aka turo musu ba, ba fa 'yan banga aka turo musu ba, wuta aka hada aka ce duk wanda bai bar addinin ba za a jefa shi a ciki. Amma duk mutanen garin suka dinga shiga cikin wuta. Saboda me? Saboda san addini, saboda aqida, saboda tauhidi. To kai me zaka iya yi? Me zaka iya yi? Faqala laha al-gulam, matan ta zo da yaro a goyo, yaro ne a goyo fa, yaro, mata da yaro tana shayarwa, aka ce ko ta shiga, ko ta bar addini ko ta shiga wuta. Sai ta zo ta shiga wannan wutan, sai ta faji ja da baya. Sai yaron hannunta yake ce mata, ya umma, ya ki mahaifiyata, isbiri fa innaki alal haqqi. Yace ki haƙuri ki shiga wutan nan, saboda kina kan gaskiya ne. Ka ji fa. Shi yasa wannan yaro na cikin yara jarirai da suka yi mai magana suna yara. Annabi Isa da wani mutumi, wani mai bauta a cikin Banu Isra'ila, da wata karuwa ta masa sharri, ta je wani mai kiwo ya mata ciki, ta wata ce wannan malami ne mata ciki. Wannan malami sai ya taɓa yaro ya ce kai waye babanka? Sai ya magana. Da kuma wannan yaro su ne na uku. Ashabul Ukhdud da Annabi Isa da wancan yaron, wancan malami na Banu Isra'ila, su suka yi magana suna tsumman me? Suna tsumman goyo. Ka duba yaron yake ce maman ki yi haƙuri kina kan gaskiya. Kun ga ashe ba za a iya addini ba sai da me? Sai da haƙuri. In ya zama kana son duniya, kana son abun 'yan duniya, ba za ka iya addini ba. Ba za ka iya addini ba. In ka zo ka taso da tauhidi sai a nemi a talauta ka. In ka nemi aure sai a hana ka. In gidan haya kake yi sai a kore ka. Sai sun kuntata maka. Dan me? Dan ka bar addini. To kullum sai ka tuna ga wa'ancan mutane ashabul hudud da aka sa su a wuta saboda me? Saboda addininsu. Saboda haka wannan shi ai kira me? Kishin addinin musulunci. Kishin addinin musulunci kamar da muka faɗa, ba wai ka dinga ciyar da mutane da azumi, kana ciyar da kana gina masallatai ko da kuɗin sata ne, ko wannan ba kishin addini ba ne. Kishin addini shine hankalinka ya tashi lokacin da ga ana yi wa Allah subhanahu wataala shirka a doron ƙasa. Saboda haka a nan za mu dakata, Allah ya yarda. Abin da faɗa dai Allah mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Akwai tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.